Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
حياكم الله وبياكم الله شيخنا.
Madalla.
Ya al'amura, ya jagoranci?
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Kabir, aminin marigayi Malam Zakariya Adam.
Malam Zakariya Adam.
Eh, wanda yake Dogon Ƙarfe na
Ok, na gane ka, na gane wanda kake Dogon Ƙarfe.
A ni ba Dogon Ƙarfe nake ba, ba Malam Shu'aibu ba, ni ina nan gangare ne, amma ni aminin marigayi Malam Zakariya ne.
Eh, na gane.
Limamin wani kankana.
Eh, ya gari, ya gari, ya aiki?
A mun gode Allah, amini na ne sosai, kuma mun taɓa hiranka na alheri tare da shi.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Eh, sunana Muhammad Kabir Shidawa, ɗalibi a jami'ar Musulunci ta Madina.
Ok, kai ne Muhammad Kabir Shidawa wanda nake ji kana nema na.
Ni ne, ƙwarai ni ne Shek.
To, madalla.
Ya al'amura, ya ƙoƙari Shek? Da farko dai na kira ka da buɗaɗɗiyar zuciya, kuma wallahi ba na da kwajin ɗin abin da zan tattauna da kai.
To.
Kuma idan kana so ka yi kwajin, amma ni in baka ban dama ba, ba zan yi ba.
To, madalla.
Domin ƙa'ida na Imam Shafi'i yake cewa tafarradani bi nusikatin shira'i wa jannibna an-nasihata fil jama'a fa inna an-nasihata fil jama'ati naw'un min at-tawbiq la aw as-sima'a.
Na'am.
Eh, wannan zai zama kamar nasiha ce za mu majuna, kuma faɗi dalilai na, sai in ka manta ma ne ya faɗi, in ba ka manta ma ba ne na ci amana.
To, madalla, Allah sa mu dace.
To, ya min ka ban dama ne ko kuma baka ban dama ba mu tattauna ka, ni ma sai ka nemi izini na. Na ba ka dama kai ko baka so da amana.
A ba damuwa ai, ni ban gane ka ba amma ba damuwa, yanzu ka kai mun bayani dai kace Kabiru Cidawa, ina ji sunanka tun jiya kana nema na.
Yawa, shi ne, saboda ni ina da kyakkyawan alaƙa da wasu a cikin mutane.
To ba damuwa, Allah sa mu dace.
Eh, amin. Yanzu sai da kan ne ko ne da izinin ka nake so, wallahi abin ba na iya. Amma da izinin ka ka ce na yi zan yi. In na yi ba zan yi ba.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, kira.
Eh, ina jin ka.
Na ce idan baka bani izini ba,
Eh.
ba zan yi rikodin ɗin wannan maganar ba, ni ina mota ne yanzu ma ka ji na kulle moto hatta da Yawwa, to kai ma na baka dama ka yi rikodin don Allah.
Ka yi recording, ka yi recording. To ba damuwa, ni ba zan abun nan ba, waya na karama ce ai.
Eh, to sai da farko ina maka fatan alkhairin duniya da lahira, kuma Allah ya ɗaura mu duka a kan gaskiya.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa tattaunawa wanda za mu yi ko da minti 2 ne, in dai kana lokaci yanzu za mu iya tattaunawa kan shiga haƙƙinsa ko kuma a'a?
Ba damuwa.
To Shek, na ji clip ɗinka ne da kai magana akan su Malam Kabir Gombe.
Eh, haka ne.
Kuma na ga kai tsaye ka yi amfani da kalma ta kafirci. Malam ya ban dama ne ya faɗi. Abin da wanda ya faɗi wannan.
Haka ne.
Yawa, kana ji na Shek?
Ina jin ka. Har kana ce
Wallahi abin da sai kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yawa, da kyakkyawan manufa da zuciya buɗaɗɗiya zan maka wannan magana.
To.
Shek, ba a kafirta mutum ba tare da dawabin tafsir da dalili ba.
To.
To ban san dalilin da ya sa aka kira su kafirai kai tsaye ba.
To kana ji na?
Eh, ina so ka ce kana.
Ko kai kana magana a matsayin kanka ne ko kuma kana magana a matsayin su ne?
Shek, ina magana a matsayin su, ina magana a matsayin kaina.
Su suka wakilce ka, domin ka san ni na ce masu su ɗin wanda nake magana da su.
A abin da yasa nake maka su.
Ka saurare ni.
Su suka wakilta ni, da ni ne ina ba na fahimce ka. Ni ne shugaban matasan Iza a ɓangaren su na jihar Filato.
To.
To kaga dai abin da ya shafi Izala su ne da wakilci na kula musu da ta shafi matasa ko da awa ko abin da ya kama da haka.
A izala ce sun aminta da ni, duk abin da ne a madadin su a izala ai ba na faɗa musu ba. Shi ne da ni ne suka raka ni.
To bari maka tambaya.
Na'am, ina jin ka.
In na tambaye ka, ka bani cikakkiyar amsa.
To zan baka insha Allah.
Me hukuncin mutumin da ya yi wa malamin sunna izgilanci a addini?
Hukuncin duk wanda ya yi mama addini gaba ɗaya izgilanci, wannan mutumin kafiri ne, amma takfirul mu'ayyan malaman sunna sun ce sai an kafa mishi gawa bi takfir. Akwai dalilai na kafir kalau har dina.
Eh.
Duk wanda ya ma addinin Allah izgili, ko malami ko malami na sunna, kai miki izgili, sunan wannan abin kafirci ka aikata.
Na'am. To Allah maka albarka.
Eh, to amma ina da tambaya ni ma guda ɗaya kafin in wuce.
Ka saurara mana.
Idan kai tambaya ina baka amsa. A'a. Adalci ai ina zuwa adalci na magana ta ban na baka amsa. Ka min tambaya ɗaya na baka amsa, ni ma zan maka aiko.
To na tambaye ka, ka saurare ni tun da ka To.
Na baka amsa. To eh, yi magana, ina zuwa, yi magana sai ni kuma baka, yi magana, yi magana.
Ka saurari karatun da yayi akan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir?
Tambaya na fa kai.
Eh, ai ina kan tambayan ka, ai ban kammala tambayan da nake maka ai. Ina tambayan ka ne.
Ban saurara ba.
Baka saurara ba.
Ban saurara ba.
To yayi wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir izgilanci har ya ce sakare, ya ce shi dan ƙwaya ne, kuma ya mishi izgilanci har wasu suna gefe shi suna dariya.
To wannan shine dalilin ka na cewa ya kafirta?
Ah, kai fa ka bani amsa ka ce mutumin da yayi wa malamin
Tambaya eh ko a'a, ina zuwa. Eh ko a'a, ina zuwa, eh ko a'a.
Saurara. Yanzu ni ina fatawanka ne.
Ba za ka ba
Kai ka bani a'a, ina
Na ce maka duk wanda ya yi ma addinin Allah, ka ji kalmar da na faɗa, duk wanda ya yi ma addinin Allah ko wani abu na wannan, duk wanda ya aikata izgilanci, sunan wannan abin kafirci. Sunan abin kafirci. Ka kula da kalmar da na faɗa ba. Sunan abin kafirci.
Wanda ya yi haka kuma fa?
To shi ne tambayar da zan maka ai, shi ne ka bari in yi magana.
Wanda ya aikata kafirci waye ne? Me
Tambayan ka ne, ka ba ni ansa, ka ki yadda ina zuwa.
So ka bani.
Idan har ba za ka bani amsa ba, idan ba za ka bani ni tambaya ba, to za ka zalunce ni a magana.
Ai za mu je Yanzu ni ne nake da hakkin tambayan ka ran in na gama sai ka tambaye ni ai.
Malam. A'a, ni Ni tambaya zan maka.
Kana tambaya na haka ake yi, baka kai mun adalci lokacin da nake
Ya kai ka yi tambaya ta hana ni magana. To baran ba ka ansa. Tun da ilmance malaman sunna na duniya sun yi ijma'i. Hukmul kufr laysa hukmu al-kafir alladhi fa'ala al-kufr. Dalili suka faɗa dalili, tambaya ga dalilansu, suka ce ga wani mutum ya zagi Allah ko ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata kalma, abin da ya aikata kafirci, amma shi ba kafiri ba ne.
To wani malami, wani malamai ne suka faɗi haka?
Bari ba ka hujja, a bari ba ka hujja. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an takura ni in faɗi kalma ta kafirci. Na zage ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya saukar da wannan aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ka ji hujja na farko. Hujja na biyu, mutanen Annabi Musa. A ina zuwa. Na'am, walakin ni sharaha sadrahu.
Walakin man sharaha bil kufri sadrahu.
Na'am, to bayan wannan mutanen Annabi Musa suka ce ya Musa, ina zuwa.
Ka yi haƙuri mana.
Amma a faɗi mana ba dalilin yanzu ne nake ba ka dalilai.
Malam ba.
Ni nake ba ka dalilai, ga dalilai na biyu.
Dalilin ka ayan nan da ka fassara ba ka fassara ta kan maudu'i ba. Shi Kabiru Gombe an tilasta shi an ce lalle lalle ya zagi malam.
Ba ka bari na gama kawo hujja ba. Ba ka bari, sai ka bari ka ce hujjoji na kake so.
Muna magana.
Ka bari mana.
A'a, ina
Ina so in nuna maka ce
wancan an tilasta shi ya zagi manzon Allah. Shi Kabiru Gombe tilasta aka ya zagi malam.
Na gama kawo maka hujjoji.